Fatima, me kike yi? Ya Fatima, kar ki yanke kanki. Ya Fatima, me kike yi? Kar ki yanke kanki. Ya Fatima, ki daina yanke kanki kike yi. Ki daina yanke kanki. Ya Fatima, ki daina yanke kanki. Ba kyau, don Allah ki daina yanke kanki. Ki daina, Anti Fatima. Ki haƙuri, ki daina yanke kanki. Ki haƙuri. Ya Fatima! Ya Fatima, ki buɗe! Ya Fatima! Ya Fatima! Ya Fatima, ki buɗe! Ya Fatima!
A'a, ya fi lafiya kuwa kana nan kana ta buga ƙofa, baka san na asibiti ba ne?
Na leƙa ta windo ne na ga yata tana yanke hannu, shi ne na zo ta kulle.
Fatima, ta kulle ƙofar. Fatima! Fatima! Likita, wannan patient namu ɗin nan Fatima ne ta kulle ko kuma tana yanke kai.
Fatima!
Kaɗan masa.
Fatima!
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 Yawa, cire shi. What? Kinga, ki ɗauke ta, ki kai ta tiyata room. Ki san da zaki ki dakatar da wannan jinin. And then ke kuma ki je ki gwada jininta don a samu wanda ya match da nata so that a saka mata. Quick! Quick!
Hankali, ki daga ta hankali.
Fatima, ina mamaki a lokacin da aka yi aikin idonki, na ga farin ciki da nuna soyayya, ganin cewa a tunanina kina kwaɗayin za ki ga kyawawan halittar da Allah ya yi a cikin duniya. Daga ƙarshe sai na zo na fahimci wannan farin ciki da kike yi ba abin da ke cikin zuciyarki ba kenan. Wata manufa ce da kike ƙoƙarin ɓoye ta sakamakon kin rasa wani naki. To bari in miki wani albishir guda ɗaya. Ba a ɗeba tsammani da rahamar Ubangiji. Ni Dr. Ahmad, idan kin amince zan iya zama miki gata ta kowane fanni. Zan iya zame miki uba kuma zan iya zame miki uwa, amma sai in kin amince. Kuma ki haƙuri da wannan damuwar da kike ciki. Kin ji?
Doctor, lokaci ya riga ya ƙure.
Wani irin lokaci ya ƙure? Menene a cikin rayuwar taki da ba za ki iya min bayani gamsasshe kuma in fahimce ki ba? Menene yake faruwa a cikin rayuwarki wadda ni ba za ki iya gaya min ba a yanzu kasancewar ina tausayin rayuwarki? Eh Fatima?
Kana mamaki ne? In kana mamaki, zan baka labari na. Daga nan za ka gane cewa gaskiya ne abin da na faɗa maka. Wata dama ce ta zo min cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ta kuɓuce min, ba na tsammanin zan sake samun ta ko da nan gaba. Yanzu ni duniyan nan kwata-kwata ba ta min daɗi. Barin duniya shi zai fi min. Na yi rayuwa ne a wani ƙaramin ƙauye cikin farin ciki tare da mahaifina. Mahaifina ya ƙware wajen zane-zane. Duk da Allah ya yi ni makauniya ba na gani, amma sai Allah ya sa min baiwar yin zane-zane. Haka zan zauna in yi zane-zane, mutane sukan zo su siya daga gari-gari.
Kaga babban zane, babban zane. Ana ta yi.
Ka iso?
Ya gidan?
Lafiya lau.
To, a haka take koya ba idan?
Bari haka nake koya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna, ki haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Ki riƙe Halima, ki mata tarbiyya yadda ya kamata.
Insha Allah.
Ke kuma ki bi ta sau da ƙafa. Kin ji, Halima?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Halima, Allah ya miki albarka. Duk inda kike, Allah zai kare ki.
Amir, ya na ga ka tsaya?
'Yan daba ne akan hanya.
Dawa ne da tawagarsa ko?
Tabbas, dawa ne da jama'arsa. Ga ki makauniya, ga ki kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Zan yi amfani da wannan daman ne in gusar da kwaɗayin da yake zuciyata.
Dawa, ni fa ba 'yar iska ba ce, don haka ka fita a hanyata.
Zo ki wuce.
Amir. Amir! Amir! Wai! Amir! Wayo! Amir! Amir! Wai! Amir! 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 Wayo jama'a, ku taimake ni! Amir! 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 Amir, kana ina ne don Allah? Amir! Amir! Amir, kana ina ne? Wayo! Wayo! Ah! Ah! Wayo!
Kai malam, me haka? Lafiya? Me wannan bayan Allah suka muku?
Me ya kawo ka nan? Na ce me ya kawo ka nan?
Wannan wani irin zalunci ne haka?
Kar ka sake ka shiga abin da ba ruwanka. Idan kuma ba haka ba, zan zara wuƙan nan burma ma a ciki. Idan na kashe ka, na kashe banza.
Baka isa ba, ko kai waye a garin nan. Ba mahallukin da ya isa in ga yana zalunci in bar shi aikata zalunci, ko waye shi.
Shikenan, yau na batta. Amma zan ci gaba da ɗana tarkona har sai ya kama.
To bari in gaya maka, idan ko haka zaka ci, idan baka yi wasa ba za ka gama rayuwarka a gidan yari.
Akan wannan miskiniyar nakasashiya mara galihu mara gata, to duk ƙauyen nan ba wanda ya isa ya kai ni gidan yari. Ƙarya ne.
Yau tashi ku tafi.
Yallaɓai, makauniya ce.
Makauniya ce?
Eh.
To yanzu ina za ku je?
Kasuwa.
Me wannan hannunka?
Ita take zanawa. Yanzu ma kasuwa za mu je inda take siyarwa suka tare mu.
Amma wayannan mutanen ba su da. To gashi, ku tafi. Ga takalman ki.
Ina sandanta?
Sanda? Ko ina ga wannan ce sanda.
Ashe duk banzaye ne ku. Kawai shikenan daga kun ga mutum kowa ya zame ku yi santsi. Kai cange da nake ganin cewar ko ba raina zaka iya gado na. Har da kai kawai sai ka tattara su ku ware ko?
Ba haka ba ne dawa, mun ɗauka bakwale ne, shi sa muka saɓe. Kai kuma kaga ba yadda zai yi da kai, idan muka tsaya kuma kaga ai zai cutar da mu.
Oke, idan bakwale ne ya naɗe ni ko?
Ai mai gida, mutumin nan bai yi kama da 'yan sandan ƙauye ba, da 'yan sandan birni ya kama, saboda ka san wasu ko kayan 'yan sandan ba sa sawa. Fararen kaya suke yawo.
Ka ji banza, wannan shine bakwale? Duk zaman da kuke yi da ni, har yau ba ku san ɗan sanda ba? To ai shi wannan daga ganin sa ma'aikacin birni ne. Bambancin ɗan sanda shine zaka gani ba shi da gemu, ya cire gemunsa.
A wuce mai gida, za mu ankara. A wuce dawa. A wuce mai gida. A wuce, za mu ankara.
Allah ya wuci zuciyanka.
A wuce oga. A wuce oga. A wuce oga.
Ke ban da rigima, ya za a yi ki kamo hanyar birni da ƙafarki? Yanzu ga kin je kin gamu da miyagu a jejin nan, inda Allah ya sa sun cimma burinsu a kanki. Ya kenan? Sai dai ki mutu da bakin ciki a cikin jejin nan.
Inna, abu ne in Allah ya kaddaro ba makawa sai ya faru. Sai Allah ya aiko mana da wani mutum mai kirki, saboda kwarjininsa duka suka yi jaji a guje saboda tsorata. Bakin munafikinsa ne kawai ya yi ƙarfin hali ya tsaya, amma shi ma ya kasa komai.
Da Allah rufe min baki. Ai kai da ita duk za mu ne ta da mu je mu. Ba kai kake mata jagora ba?
Inna, ni ban ma iya mishi magana ba. Shi yasa ban gane waye ba, amma ina kyautata zaton baƙo ne a garin nan. Ina ga ma'aikacin ma gwamnati ne. Na kasa mishi magana bare ma in mishi godiya.
Wannan rashin tunani da me yayi kama Fatima? Tunda baki
Abu ne mai wahalar zuwa ki sake ganin wannan mutum, balle ma har ki mai godiya. Duk lokacin da muka gan shi da kin mai godiya, da ba ki ga wannan tunanin ba.
Amma kamar sautin muryarsa nake ji.
Duk sautin da kika ji za ki ce ba na shi.
Amma ina jin muryan wannan mutumin da ya taimake mu a hannun su dawa.
Ha? Ku ne yau kuma a nan?
Abin mamaki, yanzu ta ce tana jin muryarka, ashe da gaske ne.
Da gaske ne?
Ƙarya yake yi.
Yallaɓai, ba ta so ne kawai na gaya ma gaskiya. Tun jiya take maganar ka.
Ƙarya kake yi. Tafi gaban guri, kana magana sai ka ce tsohon zakara.
Idan yaro ya magana kawai ka bai uzuri, ya gaskiyarsa yake faɗa. To wannan ƙanin ki ne?
Ƙanina ne kuma abokina ne. Tunda duk inda zan je tare muke tafiya.
Ya ce kina nema na, neman me kike mun?
Dama inna ce ta ce in neme ka in maka godiya kuma in baka haƙuri.
To ai wannan ba wani abu ne. Wannan abin da na miki, na yi miki dan Allah ne. Kuma duk mutumin da ya abu dan Allah baya buƙatan a gode masa. Na yi ne dan Allah kurum. Kuma yana da kyau ka taimaka mutum a lokacin da kaga yana buƙatan taimako.
Gaskiya ne, amma dan Allah yallaɓai, ya sunanka kuma me ya kawo ka ƙauyen nan?
Sunana Nawas, kuma aiki ne ya kawo ni wannan ƙauyen naku. Ke kuma me sunanki?
Sunana Fatima, kuma na samu laluran ido ne tun ina ƙarama, shi yasa har yanzu bana gani. Amma dai ba a ƙauyen nan kake ba.
Saboda ban taɓa jin sautin muryarka ba. Don duk mutanen da suke ƙauyen nan in suka yi magana ina jin sautin muryarsu nakan gane waye yake magana.
To gashi kuma ni ba mai surutu ba ne sosai, ban tana ki san muryata.
Sai kuma gashi sautin muryarka sai ka ce na mawaƙi.
To na gode.
To shikenan. Bari in ƙarasa gida.
To ki gaida gida.
Amir! Amir, kana ina?
Amir, ya ne? Ina ƙawarka kuma yayarka ina take?
A yanzu zaka ga fitowar ta.
Yanzu nan?
Eh.
To ya makaranta?
Amir! Amir!
Haba yayata, kin san ina nan gurin, ta za ki ringa ƙwalla min kira?
Haba Amir. To ina ka shiga, ina ka je? Amir, dan Allah in dan tambaye ka mana ko? Na ce Nawaz fari ne ko baki?
Wankan tarwaɗa ne shi, ba fari ba shi ba baki ba, amma kyakkyawa ne.
Amir kenan.
To ai ga nan kusa da
Nawas.
Na'am.
Nawas. Na ce don Allah in ɗan tambaye ka mana. Nawas, ina so da Allah ka ɗan mun alfarma in ɗan taɓa fuskar ka ko da yaya ne. Saboda ina so in nuna maka irin baiwar da Allah ne ma ya ba.
To shikenan. Ga fuska nan ki taɓa. Ni kuma ina so in ga irin baiwar da Allah ya miki.
To Nawas, ɗan matso kusa mana. Eh? Shi ne mutumin da ya fito da ni a cikin duhu, ya maida ni cikin haske. Amma ashe rayuwata da shi ba mai ɗorewa ba ne. Ashe mafarki nake yi. To yanzu waye zan iya samu wanda zai maye min gurbinsa?
Hoton nan yayi kyau. Yayi kyau sosai, wannan hoton yayi kama da ni sosai fa. Amma gaskiya ke 'yar baiwa ce, kina da baiwa sosai, na kuma yadda.
Gaskiya ne Nawas. Allah ya min baiwa. Shi yasa nake gode masa da irin baiwar da ya mun. Sai dai amma kuma ba ni da wani buri irin in ga halittar da Allah ya maka. Sai dai amma kuma ba hali. Shi yasa idan na tuna hakan nake jin ciwo a zuciyata.
Fatima, ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawari, insha Allahu idanuwanki za su buɗe. In Allah ya soya da za ki gani, za ki gani. Ki kwantar da hankalinki, ki daina ɗaga hankalinki, insha Allah.
Na gode Nawas.
A yanda na fuskance ka, kai mai arziki ne. Amma ina maka kallon yaudara ce ta kaka gurin 'yata Fatima. Ta ya za a yi mutum kamar ka ya ce iya son Fatima? Bayan ka san 'yata makauniya ce, bayan haka mu talakawa ne. Shi sa na nemo ka, in sanar da kai ka janye mugun nufinka akan 'yata.
Inna, a inda yake tunanin ni mai arziki ne, to ba haka ba ne. Kuma ni maraya ne. Na taso a cikin maraici na, a hannun aminin mahaifiya na tashi. Tun ran da Allah ya sa na fara ganin Fatima a rayuwata, na ji santa da ƙaunarta ya shiga cikin zuciyata. Kuma ni soyayya nake mata na tsakani da Allah na aure. Kuma na yi alƙawari daga ran da Allah ya sa na auri Fatima, duk wani nauyinta ya riga ya rataya a wuyana. Zan riƙe ta amana, zan kula miki da ita sosai.
Waye? Waye ne ba sallama? Ba za ka yi magana ba, wane ne? Eh? Waye ne ba za ka yi magana ba? Zan maka ihu fa. Wane ne?
Ke. Dawa ne.
Dawa? Dawa, me ya kaka gidan nan?
Dama na daɗe ina gaya miki. Tarko na zai kama. To lokaci yayi da zan mai da ke ƙaramar bazawara. Ina wannan garan yake? Na ce ina wannan garan yake?
Dawa, wallahi idan ya san kana nan sai ya tura ka gidan yari. Kar ka zo kusa da ni.
Sarƙa zancen banza ce. Kowa ya gama gida zai dawo. Da ba na son ki, ba abin da zai sa matso kusa da ki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kar ki ɓata min lokaci in biya buƙatata.
Kar ka zo kusa da ni Dawa! Kar ka zo! Dawa!
Me ya kawo gurin 'yata? Me kake son aikata mata?
Inna.
Inna, ya zo ne kawai ya wulaƙanta ni, ya biya wa kansa buƙata a kaina.
Inna, wallahi ƙarya take. Kawai na zo in gabatar da soyayyata.
Da Allah gafara can, ƙarya kake munafiki. To bari in faɗa maka Dawa. Idan duk mazan duniya sun ƙare, Fatima ta fi ƙarfinka. Saboda ka ga bata da ido, ka zo ka sarwanta mata da rayuwa ko? Dawa, ka fita harkar ƴata. Idan ka ƙi fita harkar Fatima, wallahi zan sa mutanen gari su hallaka min ka, dan ni ba ruwa da maganar hukuma.
Inna, saboda na zo gidanki ne kike cewa za ki tozarta ni, ki ci mutunci na, ki wulaƙanta ni? To bari in gaya miki, lokaci ya kusa da mayunwacin zaki zai nemi abin da zai ci. Na bar ki lafiya.
Fita mun daga gidana, Allah gafara tun munafiki. Kar ƙara har kafa a cikin gidana. Ki haƙuri, kin ji Fatima? Ki yi haƙuri, matuƙar ina raye a duniya Fatima ba mai cin zarafin ki, kin ji? Ki yi haƙuri.
Ina tabbatar maka Dr. Ahmad Tsoho ne kaɗai zai iya gudanar mata da aikin idon nan nata.
To kamar zuwa yaushe shi za a iya samun shi?
A'a, gaskiya yanzu baya Najeriya, amma yana dawowa ƙasan nan. Zan kira ka ne ce ma ya dawo, sai ka zo ka same shi.
Na gode sosai, doctor. Na gode, Allah saka da alheri.
You are welcome. You are welcome.
Fatima, yanzu sai mu tashi mu tafi.
Yawwa, ala buɗa dai dawa. Ka san yau ranar masoya ne, kuma dandali zai cika yau da samari da 'yan mata. Kuma na san Fatima za ta je gurin, kuma wannan mutumin ma zai je gurin. Ya kamata ka ɗauki mataki a kansu, dawa. Yau ne rayuwar Fatima da Lawans za ta ƙare. Duk lokacin da na ja kunama bindigan nan alburushi ya fita, na tabbata za a yi gawawwaki. Ala buɗa dai oga. Ala buɗa dai oga. Ala buɗa dai oga. Bacin rai naka kisa namu, oga.
Ina kike, ina kike, a dangare mata a dangare.
Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta barin da'iman.
Soyayya tana zuciya, ƙauna har ta barin da'iman.
Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta barin da'iman.
Ni ke na saka cikin zuciyata, a cikin mata ke na baiwa tuta, na haɗa duka ni ke na ba sarauta, ke ke ka zamo zinariyata, a cikin karkarar mu maza da mata, kowa ya san ina son ki so na abadan da'iman.
Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta barin da'iman. A hayyina na yi turiyalle, auta a maza kai nake walale, a soyayyar gani nake makale, nawa matan duniya kwalele, a yau bakin kani yake ta talle, soyayyar alkawari ce mai abadan da'iman. Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta barin da'iman.
Akalar so na miƙo da ƙauna, baki salon kiɗan tambarina, zoben so sai ki sa a hannuna, alƙawarin so ki da muke amana, soyayya ta mamaye jikina, zama da ke ya zamo dole ne jazaman.
Soyayya tana zuciya, ƙaunar ta barin da'iman.
Furta mini 'yar gata, ina jinki.
Wurin baban mai dauri ka aiko, ana addu'a gidanka in tako. Mu zauna zaman aure har abadan da'iman, da'iman.
Inna! Inna ki tashi! Inna!
Wayo Allah, inna.
Inna ki tashi!
Allah ki tashi.
Allah ki tashi! Inna ki tashi! Inna!
Wayo Allah.
Inna ki tashi!
Allah ki tashi.
Inna Allah ki tashi! Inna!
To alhamdulillah, Malam Nawaz, sakamakon gwaje-gwaje da muka yi mata, insha Allahu alamu sun nuna in an yi aikin nan za a yi nasara.
Dakta, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri da
Amin, amin, amin. Amin, nan ba da daɗewa ba insha Allah za a yi aikin.
Kamar zuwa nan da yaushe kake gani za a aiki?
Eh, wato yanzu abin da ya rage na farko shine ka je ka biya bills ɗin da aka baka dangane da aikin da za a yi mata.
Dakto, in dan wannan ne ba wani matsala. Insha Allah zan gaggauta biyan duk wani abu da ake buƙata. Ni dai babban buri na anan shine, Dakto, Allah ya baka ikon yin wannan aikin cikin nasara, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Kuma aikin Allah da mai tabbatar maka idan an yi nan da 'yan watanni kaɗan za ta fara gani kamar kowa.
Na gode sosai, Dakto. Fatima, insha Allah idan ki zai buɗe.
Insha Allah.
Fatima, ina so ki faɗa min meye babban burinki a duniya, me yake so ki fara gani idan idon ki ya buɗe?
Babban burina a duniya, abin da nake so in fara gani idan idona ya buɗe, kai ne. Ina so in ga yadda kake.
Amma me yasa ke so ki fara gani na?
Wannan labarin zuciya kake tambaya, amma amsar ka a fuskata za ka gani.
Gaskiya ne. Kuma ba abin da nake so a duniya shine in ganki. Ga ki nan na aure ki, na dawo gida, ki kalle ni in kalle ki, in ganki a cikin gidana, a ɗakina kin zama matana.
Kina a zaune kin sa min turaren wuta, gidana na ƙanshi. Kin lulluɓe fuskarki. In zo in buɗe miki mayafinki. Mu zauna ni da ke mu hira, mu ci abinci. Sa'an nan mu zo mu tafi wani dausayi na masoya, mu je mu ga inda 'ya'yanmu za su dinga yin rayuwa.
To me kake so ka ƙara ji daga gare ni?
Babban burina shine in ga na aure ki, Fatima. Ke kuma menene babban burinki?
Aurenka nake so in yi, mu yi komai a tsarkake.
Fatima, mun yi magana da doctor, ya ce mun gobe da maraice insha Allah za a cire miki wannan bandejin da ke fuskar ki.
Da gaske, Nawas?
Da gaske, shi yasa na ga ya kamata in tafi birni in je in sanar ma dangina mu taho tare da su, domin ina so a kwance miki wannan bandejin a gaban su.
Haba Nawas. Yanzu kana nufin tafiya za ka yi gaban ne kaɗai a nan?
Kar ki damu Fatima. Ni da ƙaninki Amir za mu tafi. Insha Allah gobe da yamma mun dawo.
To Allah ya kai ku lafiya. Ya dawo da ku lafiya.
Amin Fatima na. Ah, wannan waye wannan kuma?
Wannan lafiya, me ya same shi?
Bari in je in duba ga komai. Malam lafiya, me ya faru? Malam lafiya?
Ka yi mamakin tare ka ko? Na tare ka ne domin ɗaukar fansa. Domin ni na saba kuɓuta. Kalle ni da kyau. Na ce kalle ni da kyau. Ni zaki ne mai fasa garken shanu. Na zo in wular da kai ne.
Ci gaba da rayuwa da budurwarka Fatima. Ba surutu na zo ma ba.
Yanzu abokin rayuwata za a kau da shi a kusa da ni. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba a doron ƙasa.
Fatima, ya kamata ki wa kanki da kanki adalci. Duk ɗan adam da kika gani a rayuwa yana rayuwa ne daidai iya lokacin da Allah ya ɗiba masa a rayuwarsa ta duniya. Ba ƙaramin kuskure ba ne mutum musulmi ya yi tunanin kashe kansa don ya rasa wani nashi a duniya. Wannan kuskure ne kuma karki da ki sake. Kin ji?
Mutumin nan ya taimaki rayuwata. Ba da mugun nufi yake tare da ni ba. Don me za a aikata masa irin wannan mummunan abun ba tare da laifinsa ba?
Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Fatima, ita fa duniya da kika ganta nan, wasu su zo ne su koma, sannan wasu su zo. Idan ɗan adam zai yi tunanin gwara ya bar duniya sakamakon wani nashi ya mutu ko an kashe shi, da duniyar bata kai iwar haka ba. To amma bari mu gaya miki wata magana. Kin ganki yarinya ce karama, kina da sauran lokuta a gabanki. Ba mamaki mai taimakonki a rayuwa bai ma zo ba tukun. Kuma ina miki fatan alkhairi, Allah ya kawo shi da gaggawa. Ki haƙuri, kin ji ko? Fatima, na lura da ke a 'yan kwanakin nan biki damu da cin abinci ba. Abinci da kika girka jiya ina lura da ki biki ci ba, haka kika kwana. Breakfast na yau biki amfani da shi ba, kuma yanzu haka na tabbata biki ci abinci ba. Me yasa kike nema ki dora kanki damuwar da take nema tafi ƙarfin ki ne? Abin da ke lulluɓe a cikin zuciyarki kina nema ki zama miki damuwa wanda ke biki san a ina zai sauke ki ba. Ke fa yanzu abin da ya kamata ki shine ki gode wa Allah da ya sa hasken idanunki suka dawo, kike kallon kyan da Allah ya wa duniya. Ko da wannan kaɗai ya kamata ki gode wa Allah, ba ki tsaya kina tunanin wani abu na daban ba. Ki kiyaye, ni doctor ne, na fi ki sanin abin da zai je ya dawo. Ki daina wannan tunanin, na gaya miki.
Abba, babu mafi daɗin duniya a tattare da ni irin Nawaz. Amma sai gashi yanzu baya tare da ni.
To yanzu me ya kamata ki yi? Haƙuri.
Dr. Ahmad.
Barka da zuwa.
Lafiya, na gajiya.
Barka da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Ga 'ya'yan naka.
A'a. Lafiya, ina gajiya. Saurayi? Karɓi, karɓi. Ya gajiya? You're welcome.
Lafiya.
Please.
Na gajiya.
Ku zauna. Sit down, sit down, sit down.
Dr. Ahmad? Wace ce wannan? Ba san ta ba.
Wato wannan sunanta Fatima.
Na'am.
Ba ta daɗe da zuwa hannuna ba, kuma ta zo hannuna ne a matsayin ba ta da kowa, ba uwa ba uba. Ni na zama gatanta, kuma ni ne ubanta, ni ne uwarta a yanzu halin da ake ciki. Ka ganta nan.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Amin.
Dr. Ahmad, dama akwai magana da nake so za mu yi da kai.
Sure.
Tun daga yara mu dan koma gefe.
To shikenan, bismillah, bismillah. Yeah. Please, ku karɓi duk abin da kuke so. Lala, a ba su duk abin da ya dace. Carry on.
Zan iya zama?
Ba damuwa.
A gode. How was Dala? Fatima, yayin da na ganki, idanuna suka yi tozali da zuciyata ta yi nazari a kanki, sai na fara ji a jikina na san ki. A ina na san ki? Yaushe na san ki? Tana iya yiwuwa yau ne Allah zai ƙulla alaƙa tsakaninmu har na san ki. Sanin gaibu sai Allah Maɗaukakin sarki.
To, a gaskiya ni dai ban san ka ba, sai dai in kai ne ka sani. Saboda ni duk wanda na sani nakan gane shi ne ta wajen muryarsa. To na tabbata da na taɓa sanin ka, da zan gane ko ta wajen muryarka.
Haka ne, makaho ko makauniya su ne waɗanda Allah yake baiwa ikon gane wanda suka sani ta sautin murya. Wannan kuma iko ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Ka ga malam, kar ka wuce makaɗi da rawa. Magana ma da ni da kai ya haramta.
Yau ga abin mamaki. Bari in samu wani abin da za mu
Yaya Mazduk, na ga zuciyarka ta faɗa ƙangin soyayya. Don kuwa na fahimci kana son 'yar gidan Dr. Ahmad Tsoho. Me zai hana ka yi mata tayin soyayya a gare ta?
Bana tunanin zan iya sace zuciyarta kamar yadda ta sace zuciyata. Cewa fa ta yi kan na shige makaɗi da rawa, kuma magana da ni a wajenta ya haramta.
Kada wannan ya sa zuciyarka ta karaya. Yanzu ne ya kamata ka jajirce ka naɗa ɗamara wajen samun abin da kake so. Don kuwa ka san in baka shawara? Neman uwa ta gari na 'ya'yanka da kuma samun mata irin Fatima, ai sai ka yi da gaske.
Haka ne Hindu. Fatima mata ce ta gari a wajena. Zan daɗa zage dantse in dage domin in cika burina. Ita ce sirrin raina, ita ce kwanciyar hankalina, ita ce farin cikina.
Na fahimci haka. Allah ya tabbatar mana.
Wato dama idan ta zo wa mutum amfani yake da ita tun kafin ta kubce masa. Shi ma fa wannan yaro da ke ganin shi Masduk, yaro ne mai kima kuma mai mutunci, kuma zai riƙe ki bisa soyayya da amana. Zan so ki aminta da shi, ki kuma fahimce shi, ki kuma ba shi soyayyarki kamar yadda shi ma ya yi dakon soyayyarsa a cikin zuciyarsa ya kawo miki ita.
To amma Abba, har yanzu zuciyata ba ta raya mini Nawasi ya mutu. Har yanzu tana raya min zai dawo gare ni. Ba ka tunanin idan ya dawo ya samu zuciyata ta karkata ga waninsa, ya zai ji? Ba zai ji daɗi ba. Kuma wallahi Abba, na san ban masa adalci ba. Ko ni zan la'anci kaina saboda na ci amanarsa.
Saurare ni Fatima, mace kamar ki idan sha'anin maganan aure ya taso mata bai kamata ta tsaya wasa ba, saboda kin kai manzilin da ya kamata ki aure. Abin da nake so ki fahimce ni a nan shine, ko da da aure ma mijin mata ya ɓata tsawon waɗansu shekaru, to ana iya jingina auren fa a gefe, mace ta yi aurenta ballantana. To barin gaya miki wani abu, ni dai a yanzu ba ni da wani buri a rayuwata illa in ga aurenki, shine kaɗai buri na a rayuwa.
Fatima, Na san yadda zafin so yake, musamman a gurin 'ya mace. Amma kuma duk da haka ina jawo hankalinki da kuma baki shawara. Don Allah ki bar abin da ya wuce. Ya Masduk na matuƙar ƙaunarki. Don Allah ki bashi dama, saboda yana so ya aure ki.
Ni ma na fahimci haka. Amma da za ki taimaka ki yi haƙuri, ke ki yadda ki aure shi, tunda buƙatan iyayensa a yanzu suka yaya aure.
Fatima, kin san me kike faɗa kuwa? Ya Masduk fa yayana ne, shi ya sha nono ya bar min. Ai ni babu aure tsakanina da shi. Ni dai don Allah Fatima ina roƙonki, ki bashi dama, wallahi aurenki zai yi.
Wato Alhaji, na yi iya ƙoƙarina wajen ganin cewa na tattaro tunanin Fatima akan Masduk. Abin ya ci tara har yanzu.
Dr. Ahmad, mantawa da amintacciyar soyayya wadda ta lullaba zuciya yakan yi matuƙar wahala, musamman ga mace wadda ta miƙa wuya dangane da abin da take so. Sai an tashi tsaye.
Gaskiya ne Alhaji. Kamar yadda ka ce sai an tashi tsaye, insha Allah na yi maka alƙawari zan tashi tsaye haikan wajen ganin cewa na fahimtar da ita cewar mutumin da ya mutu fa ya mutu. Kuma zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na dawo da tunaninta ta amince da auren Masduk in Allah yadda.
Shikenan.
Ba zan iya manta abin da yake damuna ba, kuma ba zan taɓa iya cire shi a zuciyata ba. Babu lokacinsa, saboda ina da tabbacin cewa wata rana mafarkina zai zama gaske.
Fatima, ga ki a raye, abin da kike so baya raye, abin da yake son ki gashi a gabanki kuma a raye. Zan so ki tausasa zuciyarki ta yi mubaya'a ga zuciyar da ke bibiyarta. Idan kika yi haka, kin taimaki kanki, kin taimake ni, kuma kin taimaki addinin Musulunci.
Ina roƙonka, Masduk, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Ba na buƙatan ka a kusa da ni. Dan Allah, kai haƙuri ka bar ni a haka nake so in ci gaba da rayuwata. Ba na son ka zo ka shiga cikin rayuwata ka sa shi a cikin masifa. Ban buƙatan kowa a kusa da ni. Ba na buƙatar ka a kusa da ni. Ballantana wata aba soyayyarka. Ba na so.
Me yasa ta zaɓi ta yi rayuwa cikin maraici, ƙunci da takaici, bayan na zo mata da soyayya mafifici mai aminci wanda babu takaici? Ai ya kamata ta yi min adalci.
Haka ne, ya Masduk, ni fa na fara karaya da al'amarin Fatima. Ka yi haƙuri, in baka shawara, ka nisanci zuciyarka da tata.
Kuma wato Alhaji, Fatima ta buƙaci ta rayu ita kaɗai ne, kasancewar irin farin cikin da ya faru da ita a baya tana ganin kamar ba za ta sake samun farin ciki makamancin wannan ba, dangane da abin da ta rasa a rayuwarta a yanzu.
Haka ne. To a gaskiya in dai haka ne, Masduk ina da jan aiki a gabansa. Me sanadiyan dishashewan farin cikinta da ya wuce a baya?
Wato akwai wani bawan Allah da Allah ya haɗa su tare. Ya taimake ta a rayuwarta matuƙar taimako. To Allah da ikonsa a yanzu dai ya rasu. So bayan rasuwarsa ga baki ɗaya sai zama tana ganin kamar babu wani abu da zai iya dawo mata a cikin rayuwarta na farin ciki, matuƙar ba shi ne ya dawo ba. Kaga kuma wanda ya mutu ai ba zai dawo ba. To da wannan nake ganin kamar Masduk Zai sha wahala ko kuma sai ya dage sosai zai iya jawo ra'ayinta ta dawo kansa.
To a gaskiya zan umarci Masduk ya yi ƙoƙari ya yi iyayensa don ya ga ya dawo mata farin cikin da ta rasa shi a baya.
To Allah ya sa.
Amin.
Ni ma zan so haka insha Allah. Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Sanda da Abba.
Yawwa. Fatima.
Sanda da.
Ke? Fatima. Ya yau na ganki cikin wani yanayi da ban saba ganin ki ba. Alamu ya nuna kamar kina cikin farin ciki. Menene ya faranta miki rai?
Dama Abba, so ne kika damu maka albishir.
Albishir? A to wannan abin da nake jira ne. Bismillah, zauna don ki bani albishir. Bismillah. Fatima, ina jin ki.
Abba, dama so ne kika dawo in maka albishir da cewa yau zuciyata ta amince da auren Masduk. Kuma yanzu haka a shirye nake da in ziyarci iyayen shi.
Masduk? A lalle Fatima, Fatima kin sa ni cikin farin ciki. Allah alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai wannan ita ce rana da nake jira ki min wannan albishir. Gaskiya na ji daɗi. Ni ma kin sa ni cikin ni'ima da farin ciki a yau. Ko kin san wani abu? Da mahaifinsa da ni aminan juna ne, tare muka taso. Kuma yau a ce wannan al'amari ya kasance, na fi kowa farin ciki. Wannan abin sai dai in ce Allah miki albarka kuma Allah nuna mana wannan lokaci. A'a, haka abin yake.
Wannan shine labarin Fatima, kasancewarta ba ta da iyaye a yanzu a rayuwar nan. Kuma duk duniyar nan ni ne gatanta. Bisa wannan dalili na ga ya dace in kawo ta ta zauna a cikin gidanku tare da Hindu. Ba don komai ba sai don kasancewar kuma na san iyayenta ne. Zan koma ƙauye saboda akwai ayyuka da na bari a asibiti. Idan na kammala su bayan kwana 2, zan dawo saboda magana take tsakanin Fatima da Masduk.
Haka ne.
Allah sarki Fatima. Yarinya ce da ya kamata a tausaya mata. In Allah ya yarda kuma za mu zauna da ita da amana, kuma ita kanta za ta ji daɗin zama da mu.
To na gode.
Dr. Ahmad.
Na'am.
Ni fa a wajena na ɗauki Fatima tamkar yadda na haifa a waje. Kuma mu mafi gatanta ne a duniya. Kuma na fuskanci Fatima yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Fatanmu Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Kuma Allah ya sa a yi biki lafiya kalau.
Amin, amin. Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Na gode.
Babu wani abu insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Nawas. Ya kake abu kwatankwacin mutumin da ya samu taɓin hankali? Ina ta neman ka a cikin gidana, babu saƙon da ban duba ba. Ashe kai kana nan kai kaɗai. Me yake faruwa?
A lokacin da na samu hatsari, na samu mummunan buguwa a kaina. A duk lokacin da na ga wasu abubuwan da suna so su tuna min abubuwan da na taɓa yi a baya, sai in ji na ruɗe, hankali na ya tashi. Na fi so in zo in gani ni kaɗai a tsaye.
Nawas, shin me ka gani a gidana da ya sa hankalinka ya tashi, zuciyarka ya harzuƙa, tunaninka ya gushe, har baƙin cikin da ke cikin zuciyarka ya bayyana?
Abokina, kana cikin farin ciki, kana cikin jin daɗin rayuwa, ba abin da yake damunka. Duniyarka ta maka haske, ni kuma ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali. Duniya ta min baƙin ƙirin, ba abin da yake min daɗi.
Ya kamata ka fahimci wani abu abokina. Ba dukkan abin da ɗan adam yake muradi yake samu ba. Aka samu yana da wani abu, bashi da wani abu, ko kuma yana neman wani abu bai samu ba. Haka rayuwa yake. A baya rayuwata ta shiga cikin duhu saboda rashin ka a kusa da ni. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya bayyana ka, na same ka, kuma ga matar aure na samu, Fatima. Idan ka kasance cikin haƙuri da juriya da addu'a, kai ma za ka samu dukkan farin cikin da kake buƙata a rayuwa.
Insha Allah. Na gode aboki.
Hello, Masduk, ina ka shiga ne haka?
Ba Masduk ba ne, babanki ne bugo miki waya. Kwana biyu ina kewarki ne, shi isa na ce bari in bugo miki waya mu gaisa. Da fatan kuna nan lafiya.
Abba na, ni ma kaina ina kewanka. Amma yanzu yaushe za ka dawo?
Duk da dai gidan nan an ɗauke ni tamkar yadda aka haifa a gidan nan. Amma zan so ni ma in ganka a kusa da ni.
Ai na san za ki ji daɗin zama a gidan. Ni ma insha Allahu nan da kwana 2 zuwa 3 zan zo insha Allah, saboda akwai ayyuka ne a asibiti, ɗan tiyata da zan yi wa mutum 1 zuwa 2. Idan na kammala insha Allah za ki gani.
To Abba, Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya tashe mu lafiya, sai da safe.
Amin, na gode, Allah ya miki albarka. Yawwa.
Fatima kenan. Ke kina ganin kamar Masduk ne ya kira ki? Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe.
Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda za ka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, ya kamata ka san matakin da za ka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk.
Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu yi so biyu mu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba.
Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ya kawo mana ita cikin gidan nan, in kuma babu za mu bazama duniya neman masa. Dan yanzu matan ga su nan kaman ganyen bishiya.
Abin da za a yi kenan.
Ai abin da nake so ba ki fahimta. Assalamu alaikum.
Kuma bari in je in ɗauko agogo na a mota.
Ah. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna? Ah, Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, ɗan uwana, jinina, rabin jikina. Wanda na gaya miki ya ɓata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa na kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shi na taho da shi. Abokina, ga Fatima, ita ce uwar 'ya'yana in Allah yadda.
Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba.
Nawas. Nawas. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya ƙoƙari na in gana dawo da shi yadda yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina tsammanin wannan shine mutumin da idanuwana suka jima suna son gani. Sannan ina tunanin kai ne mutumin da na sani a ƙauyen.
Da bakin san siffarsa ne?
Duk wanda nake magana da shi, nakan sanin da wa nake magana a cikin zuciyata. Daga jin muryarka sai ta tuno min da muryar masoyina.
Allah yakan yi mutane daban-daban, iri-iri, a wurare daban-daban, kuma zai iya musu murya iri ɗaya.
In tambaye ka mana.
Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni.
A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace, sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari. Ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta, wani na soyayya da macece, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci?
Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma.
Rabuwar masoya, musamman wanda suka ƙulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa.
Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya.
Tun ɗazu nake ta neman ki, ki ashe kina ciki. Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi?
Ni kaɗai ce a cikin gidan, kuma ba abin da nake yi.
Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki, ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ya tada hankalinki nan gaba.
Kamar ya kenan, kuma me kake nufi?
Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin, rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa. Domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko tunanin wata mace ba ke ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki alƙawari cewa za ki riƙe min amana bakin rai bakin fama.
Yaya mutumin da ya mutu kike tunanin zai dawo? Anya ba kuskure yake da ma ki tafka a cikin rayuwarki ba kuwa?
Doctor, na fahimce shi. Wallahi shi ne, daga muryarsa na gane. Nawas ne, na tabbata kai ma in ka je ka gani za ka tabbatar shi ne.
Fatima, dan kina so ki canja ra'ayinki akan auren Masduk, shi sa ke tunanin wanda ya mutu zai dawo? To karki wannan tunanin, kuskure ne. Aurenki da Masduk shine mutuncinki kuma shine rufin asirinki.
Doctor, gaskiya ni fa baran auren Masduk ba. Sai in har mun ji ka tabbatar min da cewa wancan ba shine Nawaz ba. Sai rayuwata ta samu nutsuwa.
Fatima, Fatima, ki taimaki kanki da kanki. Kada ki aikata kuskuren da zaki zo da kina da na sani daga ƙarshe. Me yasa ke so ki dinga ɓata wa kanki lokaci ne akan mutumin da ya mutu?
Ba ɓata wa kaina lokaci nake yi ba. Neman gaskiya ne. Idan har muka je da kai ka tabbatar min da wancan ba shine Nawaz ba, zan yarda sai in haƙura.
To shikenan. Mu je in ga Nawaz ɗin.
Abba. Abba, Abba gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane?
Wannan ma ni ban taɓa ganin mai kama irin tashi ba.
Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shine Nawaz ɗina ba?
Wannan ba Nawaz bane. Ni ban taɓa ganin wannan ba. Nawaz, har yanzu da sauran lokaci, lokaci kuma bai ƙure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka cewar wane ne kai. Zai fi min sauƙi akan su ji daga bakina.
Dokta, kada ka manta, Mas'ud abokina ne. Ya mun abubuwa da yawa a rayuwa wanda ina neman hanyar da zan saka masa. Kuma da kada ka manta, sanadiyarsa nake zama a nan. Ba na so ya san me yake tsakanina da Fatima. Kuma kai ma doctor, dan Allah ina roƙonka da ka rufa min asiri. Kar ka bari su san cewa ko ni wane ne, dan Allah.
Shikenan Nawaz, idan wannan shine buƙatarka, ni mai iya rufa maka asiri ne kuma zan cika maka alƙawarinka. Amma akwai matsala guda ɗaya wacce na fahimci baka santa ba.
Mece ce matsalar?
Matsalar ita ce abokinka amininka shi zai auri Fatima. Yaya kake gani idan suna ganin ka tsakankaninsu?
Zan nisance su. Zan tafi inda ba za su ƙara ganina ba har abada. Zan yi nesa da su a rayuwata. Zan tafi inda ba za su taɓa ganina ba har abada.
Nawaz! Nawaz.
Na?
Don Allah ina roƙonka alfarma ɗaya.
Alfarman me kuma?
Don Allah ka bar ni in ɗan taɓa fuskarka.
Ki taɓa fuskata? A gaskiya ba zai yi ba. Da Allah ki bar wannan wasan, da Allah ba na son irin wannan magana.
Haba Nawas, dan me zaka ce ba zai yiwu ba? Ye. Bayan kai ka ce duk abin da nake so in tambaye ka zaka gaya min kuma zaka min shi ko meye ne? Ye, in dai har ka san ba kai ba ne Nawas ɗin da nake tunani, ka bani in taɓa fuskarka.
A gaskiya ni bare ba, ni ba da za in bari kurin nake taɓa fuska na. To ai ni ban ga dalilin da zaki taɓa fuska ta ba ai. Dama burin zuciyata kenan. Ya zamanto kina gani. Kuma yanzu gashi sun buɗe, Allah ya riga sa sun buɗe. Bayan da ban yin ɓoye miki kaina ba. Amma abin ya jira dole sai da kika gano ni.
Me yasa kai ƙoƙarin ɓoye min kanka? Me yasa baka bayyana min kanka ba? Ka nuna baka san ni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin ba mai tambaya amsa ya riga ya wuce. Saboda yanzu kake manta Fatima, auren ki sauran kwana 2.
Aure? Kana tunanin in cire ka a zuciyata kenan? Kar ka manta, kan ka tafi ka bani sarƙa da awarwaro wanda nake tunawa da kai. Allah sarki, sai gashi yanzu ka dawo, ka nuna baka san ni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin da na dawo, babban burina a duniya shine yanzu na ido biyu da ke. Ina zuwa sai na tarar da ke da abokina Mastuk. Da Allah, Fatima, mu yi haƙuri da juna. Mu haƙura da Allah. Mu sa a cikin zuciyarmu kamar ba mu taɓa ganin juna ba, mu san juna ba. Da Allah ki haƙuri.
Yanzu kai har kana tunanin amintacciyar soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani? Amma in ka min haka ba ka min adalci ba. Me Za ka shirya haka baka shawara da zuciyata ba? Nawaz, ta ya za a yi in daina son ka? Ta ya za a yi in cire tunaninka a zuciyata?
Haƙuri za mu yi, Fatima. Ba mu da wata hanya da za mu iya komawa kamar da.
Kai da wa kuka yi magana babu wani hanya da za mu dawo kamar da?
Kama hannuna. Kama hannuna mu tafi. Kama hannuna ki bi ni mu tafi. Mu tafi inda za mu je mu zauna mu yi rayuwa mu kaɗai. Mu tafi inda za mu je Masduk ba zai ƙara gaina ni da ke ba. Ki kama hannuna mu tafi. Ki kama hannuna. Kama. Abin da zuciyarki take raya miki, mata a zuciya haka take raya mu. Ki haƙuri ki zauna ki auri Masduk. Idan kika aure shi tamkar kin aure ni ne. Zai kyautata miki sosai, mutumin kirki ne sosai. Da Allah. Ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ba na so ya san wani abu ya faru tsakanina da ke. Ba na so ya san komai da yake gudana tsakanina da ke.
In Allah ya yarda, na maka alƙawarin Masduk ba zai san ko me tsakanina da kai ba. Nawaz, ta ya za a yi in manta da kai, in cire ka a zuciyata?
Soyayya ta ni da ke amintacciyar soyayya ce, amma na tabbata Masduk zai iya sa ki manta da ita. Zai iya sa.
Kai Masduk, me kake niyyar aikatawa?
Kisan kai. Na zo ne domin na kashe Nawaz da hannuna.
Ka haukace ne? Ko kana taɓin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi, shi ne za ka kashe?
Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawaz lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace mun sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata.
Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi damƙa a hannun wannan. A tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi. Sai gashi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abinda na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abinda na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abinda na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abinda ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba. Yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka.
Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shaidanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, ƙin magana yayi, ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Sai gashi daga bisani ya same ta, ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Ku duba ku gani, wannan hoton Nawas ne. Fatima ita ta zana wannan hoton da hannunta. Ni ba ta taɓa zana ni ba. Kuma hakan ya tabbatar min cewa akwai wani alaƙa da ke tsakaninsu a ɓoye. Kuma idan na aure ta, zan iya ganin komai na baƙin ciki. Wataƙila Fatima tana so ta aure ni ne domin wani dalili, amma ba domin tana so na ba. Ruhinta, tunaninta da soyayyarta yana gare shi, ni kuma gangar jikinta ne kawai a gare ni.
Dakata, Mazdubi, abokinka mutumin arziki ne, kuma halayensa na mutanen kirki ne. Sannan abokinka, kai ka gaya mun baya mace amana ba ne. Duk kuma abin da ka gani a gurinsa, in har kana so haka zai haƙura ya bar maka. Kar ka manta, a katin aure sunana da naka ka gani, ba nashi ba. Sai gashi ya kasance ba kai ne za ka mallake ni ba. Nawas shi ya bani haƙuri da in rufe asiri in yi shiru kar in sanar da kai me tsakanina da shi. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Zan aure ka ba don ina son ka ba ne, sai don wani dalili na daban. Amma ina so ka sani, gangan jikina, zuciyata, komai yana wajen Nawas. Ba zan taɓa daina ƙaunar shi ba.
Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa. Kuma na sani cewa Nawas ba zai ci amanata ba. Saboda haka ni babu komai a zuciyata. Fatima, ki daina kuka. Kullum burina a rayuwa shine ki kasance cikin farin ciki. Abinda kuma baki sani ba shine zan iya sadaukar da rayuwata ga Nawas. Saboda haka in sadaukar ga ke gare shi ba komai bane. Nawas, ka cika aboki mai sadaukar da farin cikin shi ga abokin shi. Don haka kai ɗan halak ne. Nawas, ni ne ya dace na sadaukar maka da soyayyar Fatima, ba kai ka sadaukar min da ita ba, saboda ku kasance cikin farin ciki. Abinda ba ku sani ba shine a yanzu haka na riga na sa an canza sunan da yake kan kati kuma an raba wa duniya. Kasance cikin farin ciki. Ba ku yi haƙuri.